الرحيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan Ramadan, tare da jawo hankulan 'yan uwa al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar ma'anar ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Ya Allah, ka aza mu akan dacewa. Yau muna daidai maraicen wannan wuni na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu. 9 ne ba 8 ba ko? To, 9 ga watan 4 miladiya 2023. Allah ya sa mu dace. A ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratu Taharim, kuma an bayyana muna dokoki da dalilai masu gamsarwa don jan hankulanmu zuwa ga kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala da ibada, shine tauhidi, tare da bayyana muna abubuwa daban-daban da Allah ya samar a cikin sammai da ƙasai don su ƙarfafa mu ga inganta imani da musulunta zuwa ga bauta Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin musulunci. To bayan duka umurce-umurcen da an ka yi, Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya buga muna waɗansu misalai guda biyu. Akwai waɗansu manyan bayi na Allah guda biyu, manzannin Allah ne, annabawan Allah ne. Akwai manzon Allah, annabin Allah Nuhu alaihi salatu wassalam. Akwai manzon Allah, annabin Allah Lutu alaihi salatu wassalamu. Allah ya buga misali na musamman ga kafirai dangane da waɗannan manyan manzanni guda biyu, ta samar da mata na zama ƙarƙashin waɗanga manzanni. Amma saboda manzannin ba su yi addini, su matan manzannin ba su bi karantarwar manzannin ba, ba su yi aiki mai kyau ba. Zamansu da manzanni a gidan aure, tunda sun yaudari Allah, sun yaudari manzanni, to zaman da mu'amalar da sun kai da manzannin Allah bai wadatar da su da komi ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Matan nan guda biyu, matan manzon Allah Nuhu da matan manzon Allah Lutu, sun kasance ƙarƙashin wasu bayanmu salihan bayi, ingantattun bayi na ƙwarai guda biyu. Amma abin da ya faru ga waɗanga mata, fa khanatahuma, sai waɗannan mata biyu suka zalunci waɗannan manzannin Allah biyu. Sun ka ƙi yin addinin Allah wadda sun ka karantar da su manzannin, sun ka ƙi tsoron Allah wadda manzannin Allah sun ka karantar da su. Don haka ba su yi ɗa'a ga Allah ba, ba su yi aikin kirki zuwa ga Allah ba. To amma wannan aikin da sun kai da dogewar da sun kai, suna ganin kamar sun yaudari waɗanga manzanni da rashin aikin kirki. Shine Allah ce fa khanatahuma, sai suka yaudare su, suka yi musu zamba su biyu ɗin nan. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'an. Zaman su da waɗanga bayin Allah, manzannin Allah, annabawan Allah guda biyu, tunda ba imani gare su, ba aikin kirki gare su, ba da'a ga Allah, ba da'a ga manzannin ga na Allah, to zaman bai wadatar da su su biyu daga kowane irin abu ba. Wa qila dukhulan nara ma'a dakhilin. Za a faɗa musu ranar alkiyama, ku shiga wuta tare da waɗanda za a shiga wa wuta. Ashe kaga zamanka da mutanen kirki, in baka yi kirki ba, akwai wata fa'ida. Ashe in ya zan mata da suka yi aure ga manzanni, saboda rashin aikin ƙwarai za su shiga wuta. To a zamanmu na wannan rayuwa ta duniya, duk wanda ka zauna da shi, komi daraja ta yi a wurin Allah, bai kai darajar manzannin Allah ba, ko ya kai? Komi mukami ne a wurin Allah, bai kai mukamin annabawan Allah ba, ko ya kai? Idan ba ka yi imani da Allah, ka yi aikin da Allah ya ce a yi wa da manzon Allah ya karanta ba, zamanka da shi ba zai amfana ba. Domin ga wasu sun yi aure da manzannin Allah, annabawan Allah, amma saboda ba su yi imani da aiki mai kyau ba, Allah ya gwada muna za a sa su wuta ko bai gwadi ba? To yanzu cikin mu akwai mai wata ya gama mu'amala da mutanen ƙwarai lahira shiga wuta? To don haka kowa ya ji tsoron Allah, ya yi aiki mai kyau, ya yi mu'amala da mutanen kirki, ya yi aikin kirki don Allah ya haɗa su gaba ɗaya gidan rahama aljanna. Allah ya ba mu dacewa da wannan. Ubangiji ta'ala ya girmama ya ɗaukaka sai ya nuna a cikin misali na biyu. Wal misalu thani, misali wanda za a bugawa na biyu, shi kuma an buga shi ne an sanya shi lil mu'minina, ga mummunai masu imani. Almuttasilina bil kufari, waɗanda suna ɗanhware, suna liƙe, suna tantare da kafirai. Amma Allah ya zuba musu imani yana nan ɓoye a cikin mi, a cikin zukatansu. Amma kuma inda Allah ya ƙaddari zamansu, zama ne tare da manya-manyan gumakan kafirai da ke da matsayi ga kafirci a duniya gaba ɗaya. Amma zamansu da kafirai bai cuta musu da komi ba, don suna da imani, suna aikin imani. To shine za a ba mu bayani don kowa ya ɗauki darasi, ya zauna da mutanen kirki, ya aikin kirki. Bil qarabati, da kusanta, au gairaha, da waninta. Faƙala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya da attafi. Subhanahu wa ta'ala ya ce, Wa daraba Allahu mathalan, kuma Allah ya sanya wani misali ya zan abin bugawa ga daukacin al'umma ta manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani suka zama mummunan bayi, amma sai Allah ya zaunar da su tare da miyagun bayi waɗanda ba su da imani. Waɗanda ne Allah ya buga wannan misali da su? Imra'ata Fir'aun, mata Fir'aun. Ai muna da labarin Fir'aun. Abinda ayoyi na Alkur'ani sun ka bayyana na halayen Fir'aunu da ɗabi'un Fir'aun, a duniya ba a yi wani kangararren bawa da ya kangare zuwa ga kafirci ba irin Fir'aun. Daga cikin wuraren da Ubangiji Ta'ala ya ba mu labarinsa, Allah ya ambata cewa Fir'aun ya yi barna a bayan ƙasa, ya zubar da jinin bayan Allah, ya salwantar da rayukan bayan Allah, ya kakkashe bayan Allah, kisa na walakanci. Ya za a yi mu gane haka? Sai mun shiga cikin wata magana ta Allah mu ji abin da Allah ya ce. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa fir'auna dhil autad.
وفرعون ذي الأوتاد.
Na'am.
الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد.
To, domin a nuna mana girma da lalacewa ga kafirci da ke ga wannan mugun bawa Fir'aun, Allah ya girmama ya ɗaukaka ya faɗa ya ce a cikin wannan aya, wa fir'auna dhil autad, kuma karanta ma al'ummarka labari da ƙissar wannan mugun bawa. Wani mugun bawa ne? Suna ne ƙarar Allah ya gwade shi cikin ayar Alƙur'ani ya ce Fir'auna. Babu canji, babu ƙari. Duk inda ka faɗi cikin duniya ga kowane irin harshe da ka ce Fir'auna, an san la'ananne ne ko ba la'ananne ba. Da yawa in za a wa mutum shan mata, in ka yi shari kamar kana barin mu, kaga kenan babu wanda ya sharin wa gare ku an kaja. Allah ta'ala ya ce wa fir'auna, kuma karanta musu kissa da bayani na Fir'aun. Bayan an faɗe shi alal ifradi, sai Allah ya faɗi aikin da ya yi daga cikin miyagun ayyuka, ya ce zil autadi, ma'abucin yin turaku, turki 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 turki, kakkawa abubuwan kakkawawa, a kamo bawan Allah, a kamo boyar Allah, a ɗaure hannuna, a ɗaure hannuna, a ɗaure ƙawana, a ɗaure ƙawanan, a sa manya-manyan itace a hasa wuta. Mutum na ɗaure, ba mai iya mai agaji saiwa, ba mai iya taimaka mai saiwa. Sannan rundunonin matsara na Fir'auna sun kewaye da makamai, garwashi na hasguda suna balbala, tun mutum na kyallowa yana ƙara yana bayani har ya wayi gari ya bushe ya ƙone. Da haka Fir'auna ya ta halaka bayan Allah, ya yi ta dilin ɗinsu, ya ta azabtar da su. To kai duk duniya akwai shaidani wurin kisan bayan Allah kamar wannan? Ashe kaga yanzu an tashi sai a ma tus da bindiga sai ka wuce. Tarara sai ka ce nawa ya kwanta, ce 20 ko 5. Nan take wajen yan mintoci ka bakunci ina. To shi wangana sai ya ɗarme ka, kana gani ido kirikiri ga bala'i nan ta yi na garwashin wuta. Ya yi shari ga bayan Allah jama'a ko bai ba? Allah shi isa musu gare shi. Kuma duk fir'aunoni yanzu masu halaye irin na wanga fir'aun, Allah shi isa muna gare su. Wanda Allah ka murguza ma wancan ka halaka shi, al'umma ta huta. Duk fir'aunoni yanzu Allah ya kawo da su mu huta. Sai Allah ya tashi bayanin halaye na ayyukan fasadi na fir'aun, sai an gama shi da abokan barnata. Sai Allah ya ce allazina taghaw fil biladi, su ne ho waɗanda suka yi tsaurin kai da ta'addanci da zalunci a cikin ƙasashe na Allah da garuruwa na Allah. Mi sun kai? Sai Allah ce fa aktharu fi hal fasada, saboda sun yawaita ayyukan fasadi ko ina a cikin ƙasashen Allah, a cikin garuruwan Allah, a cikin duniyar Allah.
To an bayyana mana sun yi ɓanna jama'a ko ba a bayyana ba? To ku bari ku ji abin da Allah ya sauka gare su don sakamakon ɓannoni da sun kai. Menene Allah ya yi gare su? Domin waɗansu al'ummomi maɓannata Allah ya halaka su da ruwa. Kamar mutanen manzon Allah Nuhu, Allah ya halaka su da tufani ko bai halaka su ba? Kamar mutanen Annabi Salihu, Allah ya halaka su da wato wata musiba ta ƙara ko bai halaka su ba? To haka za ka bincika, mutane da yawa Allah ya kama su da azabobi iri-iri. Amma su waɗanga mutane sai Allah ce fasabba alaihim rabbuka sauta azab, sai Allah ya lema musu bulalar azaba. Kamar yadda in ka cika bokiti ka ƙare lalura za ka watsa, ba sai ka juya ba, kai fa sai ruwa su yi waci ko ina ko. To da Allah zai yi ma Fir'auna da abokan fasadi ne azaba, shi Allah ya tsara ya shirya bulala ta azaba, sai da an ka zabura da ƙarinwa da ƙudurawa, sai lema musu bulala azaba gaba ɗaya, har yanzu ba sai inda kowa yake ba. Ai kaga don a nuna mana bala'in bulala, in mutum ya yi ƙazayi an ka tai kotu, shari'a ta kama shi da ƙazayi, me aka yi mai? Akwai bala'i ciki ko babu? To jahili ya yi ma mutum bulala ne ya ɓaci, balle Allah da girma ne ya ce ya lema musu bulala azaba. An san adadin azabar? Ashe duk wanda a duniya Allah na ya mai gargaɗi ya yi hattara kada ya yi halaye irin nawa. Amma ba kowa adda imanin barin halaye irin na fir'aunoni ba, sai waɗanda Allah ya wadata da imani da musulunci na ƙwarai a cikin musulunci. Allahumma ja'alna minhum. Sannan sai Allah ya ba da tsoro ga sauran halittu masu zuwa kamar irin mu da waɗanda a bayan mu. Kowa ya ji kunyawa, ya ji tsoron wa. Sai Allah ta'ala ya ce inna rabbaka labil mirsad. Lalle sani Ubangijinka yana madakata. In ma za ka gwada ɓanna ka wuce Fir'aunu, ga hili ga mai doki, tai kai. Amma akwai ranar mi in an ka haɗu nan kana gane ka taɓa Allah, sai Allah ya taɓa ka. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi hattara da zubar da jinin mutane, da salwantar da rayukan mutane, da lalata dukiyoyin mutane. Don haka duk waɗanda na kama tawarkin irin waɗanga ayyukan asha, muna musu wa'azi da nasiha da jan hankali bisa ga waɗanga ayoyi na Alƙur'ani, su ji tsoron Allah, su tuba ma Allah, su daina. Allah ka sa su gane, kuma Allah ka sa su bari. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo misalin cewa wannan mata sai Allah ya zaunar da ita ƙarƙashin wannan mugun bawa Fir'aun. Amma ka san Allah shi ke ba da shiriya, shi ke ba da imani. Duk da waɗanda miyagun ayyuka na, sai za Allah ya zuba imani ga matarsa. Shine Allah ya ɗauko ya buga misali da waɗannan mata, daga ciki akwai matar shi Fir'aun. Shine Ubangiji ta'ala ya ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun. Kuma Allah ya sanya ya buga wani misali ga waɗanda sun kai imani mummunai, matar Fir'aun. Wa hadha mathalun akhar lil mu'min. Wannan ma wani misali ne aka buga aka sa ga masu ga mu'mini. Fi adami tadarrurihi, a cikin rashin cutuwarsa, bi baqa'i qaribihi ala al-kufri, da zaman makusancin shi bisa ga kafirci. Zama wa Fir'auna miji ga wannan mata kafiri, mayaudari, mabannaci, azzalimi, mai kisa, mai zub da jini da salwantar da rayuka, bai cutar da mata ta da komi ba. Lakum dinukum, tana addinin ta, tana bauta Allah, shi ko yana fanɗara yana banna. Sun saba ga aƙida ko ba saba ba? To saboda haka sai ya zama wannan sabawa ita daban shi daban. Ubangiji ta'ala ya girmama ya ɗaukaka cikin wannan aya ta'ala ya sanya mai ita wannan boyar Allah matar Fir'aun imani, sai zan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mata imaninta. Ƙarshe ma sai tana addu'a, tana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gina mata gida a gidan aljanna, kamar yadda za mu gani a cikin bayani mai zuwa na wannan tafsiri. Qala Abu Su'udu rahimahullahu, Abu Su'udu Allah shi masa rahama ya ce, ai ja'ala halaha mathalan li halil mu'minin. Allah ya sanya halin wannan mata ta Fir'aun ya zama abin koyi ga halayen mummunai, fi anna wasilatil kufri la tadurru, cewa zama da wanda ke kafirci ba zai cutar da mai imani ba muddin yana aiki da imani.
Haythu kanat fi dunya tahta a'da a'da illahi, ta kasance ƙarƙashin mafi ƙiyayya da gaba daga dukkan masu gaba da Allah. Wane ne wannan? Shine Fir'aun. Wa hiya fi a'la ghurafil jannati, amma kuma gashi Alqur'ani ya bayyana ranar alkiyama za ta zama cikin mafi zama gidaje mafi ɗaukaka a gidan aljanna. Ashe kaga aurenta da wannan mugun bawa, zamanta da wannan mugun bawa, bai hana ta ta yi imani da aikin kirki Allah ya bata aljanna ba. Ashe kaga abin da aka nuyi nan, wato har zuwa gare mu, mu ma al'ummar Annabi Muhammadu, mu lura da wannan al'amari, shine mu rinka yin imani, mu rinka musulunci, mu rinka ayyuka na kirki don Allah ya karɓa ya shigar da mu aljanna. Amma waɗanda an miyagu cikin mu, mu ci gaba da yi musu wa'azi da nasiha don kiransu zuwa gawa, zuwa ga imani da Allah da bin dokokinsa. Allah ya ba mu ikon yin haka. Qala al-mufassirun, malaman tafsiri, Allah shi ƙara rama gare su, sun faɗa a cikin tafsirorinsu daban-daban suka ce, wa ismuha Asiyatu binti Muzahim, sunan matar Fir'aun ana ce mata Asiya diya ga Muzahim. Amanat bi Musa alaihi salam, ta yi imani da manzon Allah Musa alaihi salam. Kuna da labarin yadda Allah ta'ala ya samar da Annabi Musa. Asalin zubar da jini, salwantar da rayuka, kashe bayan Allah da Fir'auna ya yi. Shari ya samo asali daga ina? Daga bokaye. Bokaye sun kai bokanci, sun ka gaya ma Fir'aun za a samar da wani namiji, idan Allah ya raya shi to zai zama sanadin gushewar mulkin shi. Shi kuma duniya ba abin da yake buƙata ya ci gaba da yi kamar me? Ashe kaga yadda haka mutane na musabaka wurin bidan mulki. Ashe tun miyagun bayan da su ma suna yin musabaka wurin mi? Ga gani. Shi yasa masu mulki galibi ba a cika samun masu kirki da yawa ba cikin su. Akan samu kirki amma yan kaɗan nan, saboda mulki girman kai kasawa. Akwai wanda da sai kayan mai kuɗi ya yi tara, amma in yayi mulki sai ya ce bai gane ka ba. Da yawa da yawa wanda ake classmate da mai mulki ya zo gani sai ce ma ma'aikatan nan, "Get out," bai san shi ba. Ce, "Idea muna kona guda da kai sakandare." Sai ce, "A ku jaye min shi, I don't know him." Suna yin haka da ko ba su? Mulki haɗari ne in ba a ji tsoron Allah an kai adalci ba. Allah ka wadata shugabanninmu da imani da adalci. To sai Fir'auna hankali ya tashi, ya gasganta bokaye, ya yadda da abin da bokaye sun kace. Sai kira ashrafu qaumi, manya-manyan mutane ne, an kai mitin. Sai an ka hitar da matsaya a watsa ma'aikata ko ina da ko ina cikin ƙasar da Fir'auna yake riƙe da ita. Da an ga mace na da ciki, sai a aji ma'aikaciya gidan. Da ta haihi yaro sai a wanke, a ɗauko a kawo Fir'auna, sai a ba mataimaki ne sai a yanki. Amma in yarinya ta an ka samu, sai a yi murna ga mutanen, sai a kai musu tallafi, a ci gaba da tarbiyya. Amma namiji da ya ba so ya samu, don ka a samu wanda zai zama dalilin mi, dalilin kubucewa mulki ne. To in mun lura da mulkin da shi Fir'aun da waɗanga bayan na Allah da ake yanke ma ɗaya, duk gaba ɗaya da mu bayan wa muke? To ya buwaye Allah ya saukar da hukunci. To shine Allah ya kawo bayanai na wanda Allah ya samar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shine an ka gaya ma mahaifiyarsa in ta haife shi ta saka shi a cikin akwati, ta aza shi akan ruwa na teku, ta bar ma Allah al'amari. An kai haka nan, ta aza, ruwa sun akwashi akwati, Annabi Musa na jariri yana ciki, sai ya hwada inda matsara na Fir'aun. Ko da an ka buɗe akwati sai aka ga yaro kyakkyawa gwanin ban sha'awa. Aikin wana? Sai an ka ɗauka an haka yi ma Fir'aun. Fir'aun ya gani, mata ce ta gani, ba ta taɓa haihuwa ba, sai ta ce, "To wangana a bar mana shi ya zanna tsuwa ido." Ko nan ƙasa yanzu duka, duk wanda mai mulki ya zanta kadari, in ana so a yi magani ne, ta ina aka biyo da fayil? Da an ce an ga High Excellency, sai a ga Jabiro ba saboda ya yi sanu ba. Ana samu haka na ko ba samu? Wani fayil sai ya kai, sai ya kona ya dawo, ya koma kona ya dawo. Da an ta yi wurin High Excellency sai ka ce da ya sha ruwa, sai ta ci sa hannu, sai sa har kafa ma yana aiban kaji.
Ai waɗannan mutanen da gani akwai hikimomi mata. Kaga mai wa'azi ya kai ce wane ba da shiri ba. Allah ya samu gane. Eh, ashe ba mu ɗaya na ba, duk kowa na son su. Da mu da su duk Allah ya samu aljanna. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ita mata Fir'aun sai ta ce tana son abu Annabi Musa ya zama na tsohon ido gare su. Sai Fir'aun ya yadda. Sai an ka ce to ya za a yi a samu wadda za ta bashi nono? An ka tara mata gidan hukumar Fir'auna, kowa an ka ba Annabi Musa sai ya kisha. Sai mahaifiya ce ta ce ma ya ta yi, shiga cikin birni ki sauraro mana ko akwai labari game da Musa. Ko da ta tayi akan kunya da tarbiyya tana laɓe-laɓe, an ka ce ke mika, ta ce shin waye menene ka waro? An ka ce yaro ne aka bi wanda za ta bashi nono. Ta ce kuna so in samo muku wata mata ta bashi? An ka ce o ƙwarai. Sai an ka haɗa ta da manyan ma'aikata. Sai an ka ta uwar ta shiryo ta gyara ta taho. Kahin ta taho jiki ne yana ƙoƙarin zabura ya kama jikinta. Amma Allah ya ce ba don da Allah ya ɓoye ba da ta bayyanar da ita ta yi shi bala'i ya sauka. Amma sai ta amshe, tana amsa ana aza nono sai ta hadiya. Ya koma inda wa wahalice shi, wajewa shi akwati, wata yadda shi ruwa, wa kai shi ga makiyin Allah, wa mai da shi inda uwa ta yi. Ashe duk wanda ya dogara ga Allah babu wani mahaluki da ya isa ya tuta masa. Sai ga Annabi Musa ya dawo gida inda mahaifiya ta da kayan arziki, in ji gwamnati a ci sai. Ashe shi ne zai zama dalili mulki ya yi mi ya kihe. Shikenan sai ga Annabi Musa alaihi salatu wasalamu an yayi ya girma, an dawo da shi gidan Fir'aun. To duk abin da ya faru ya faru dai, Allah ta'ala ya sa shi Annabi Musa da Fir'auna ya biyo shi da nuhin shi halaka shi, abin da ya faru ya faru. Amma ƙarshe Allah ya bashi manzanci da annabci, an ka bashi mataimaki Annabi Harun. Allah ta'ala ya ce ku ji wurinsa, shi dai wanga mugun bawa da shi da jama'a ta yi, ku gaya masa magana mai laushi, ku kira shi zuwa ga kaɗaita Allah. Faƙula lahu ƙaulan layyinan. An ka ce su gaya mai magana mai taushi, su kira shi su yi mai wa'azi ya kaɗaita Allah, ya baccewa shi Allah ne. Domin saboda mugunya aƙida ta yi, sai da ya gwada ma duniya shi a Ubangiji, ko akwai wani to shi a babba. Fa hashara fanada.
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ba mu labarin abin da wannan mugun kafiri Fir'auna ya yi. Fahashara, sai tara mutane yasa aka yi kuwa. Bayan sun taru sun haɗu, wanada, sai ya yi kira. Faƙada, sai ce ana rabbukumul a'ala, ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi girma. Tsakaninku da Allah wannan magana ƙarya ce ko ba ƙarya ba? Amma saboda tsoron bala'i kowa ya shi. Kai, kahiri bala'i ne. Allah ka tsare mu daga sharrin kafirai. Bayan ya yi wa taɓargaza, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada mai ba shi a Ubangiji ba, Allah Ubangiji Musa da Haruna da sauran halittu shi ami, shi a Ubangiji. Ƙarshe da ruwa Allah ya kama shi. To na kawo wannan don ya zama bayani kusan wane ne abokin wannan mata da Allah ya ba aljanna. Wannan mata wanga Fir'aunu mai miyagun waɗanga halaye shi ya mijinta. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan ya buga wannan misali ga wannan mata ta Fir'aun, duk da irin waɗannan miyagun ayyuka da miyagun bala'o'an shirki da kafirci da ke gare shi, Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai zuba mata imani. Amanat bi Musa alaihi salam, ta yi imani, mumina ce da manzon Allah Musa, aminci Allah ya tabbata gare shi. Fa balaga zalika Fir'aun, sai labari ya kai mai Fir'aun cewa kai ai manzon ganin Allah Musa ai yayi nasara don matarka ta yi imani shi. Shi yasa duk aikin da ake yi akwai minahikan Allah masu yawo da cince su ɗauka su kai labari. Tana nan tana addini, tana ibada ta asirce, sai annamimai sun ka gane, sai sun ka kai labari wurin wa? Wurin Fir'auna. Fa balaga zalika Fir'auna, sai wannan labari ya kai wurin Fir'auna, sai dai ne ya ɓaci. Dama ya saba da kisa da zubar da jini ko bai saba ba? Faqatalaha, sai kashe ta.
Fa amara bi qatliha, yayi umurni da aka kashe ta. Tunda galibi masu mulki ba su ka ɗauka makami su kashe ba, umarni ɗaya suka bai ga Samudawa da Zabaniya, ku kashe wani, sai a kashe wani. Fa amara bi qatliha, sai ya ba da umarni a kashe ta. Kahin masu shirya kisa su shirya, fa najjaha Allahu min sharri, sai Allah ya tsiratar da ita daga sharrinsa da ma'aikatansa. Falam yadurru imra'atu fir'auna, ba a samu, falam yadurru imra'atu fir'auna ittisaliha bihi, ba wani abu da ya cutar da matar Fir'aun saboda zamanta da ta yi tare da shi. Wa huwa min akbaril kafirin, da Fir'auna yana daga cikin waɗanda suka yi kowa kafirci a duniya. Walam yanfa imra'ata Nuhin wa Lutin ittisalihi ma bihi ma, saduwan maɗancan mata, matan manzon Allah Nuhu da matan manzon Allah Lutu, su ko da ba su yi aikin ƙwarai ba, zaman su da annaba bai amfani su ba da komi. Wahuma rasula rabbil alamin, duk da yake manzanni ne na ubangijin talikai. Allah ta'ala ce iz qalat rabbi ibn li indaka baitan fil janna. Ita mata Fir'aun lokacin da take addu'a tana roƙon wa? Ashe wannan yana ba mu tarbiyya, in abu ya zo na hitina wa aka roƙo ya yayi? Ashe ba a dogara ga kowa kenan sai wa? Saboda haka sai ta koma ga Allah. Iz qala, lokacin da take cewa rabbi ya Ubangiji, ina addu'a ina roƙonka ya Allah, ibn li indaka baitan fil janna, Allah ka gina mini gida na aljanna a wurinka, Allah ka bani gidan rahama aljanna. Ta yi addu'a zuwa gawa mi ta roƙa a bata. Ashe kaga wannan ya nuna babu wanda adda aljanna duniya da lahira sai wa? Allahumma rzuquna aljannata. Allahumma rzuquna aljannata. Allahumma rzuquna aljannata. Da Allah ya ba mu shiga ɗaya ta rage. Amma in ba a shiga aljanna ba, duk gigitar duniya wallahi firamare level ce, bala'i na can nan gaba. Allah ka wadata mu da aljanna. To sai mun yi imani na kware, mun yi aiki na kware, kamar yadda waɗannan kisoshi suke nunawa. Amma duk wanda an ka ja hankulan bayi zuwa ga aikin alheri, ba kowa ke yin aikin kware ba sai masu imani. Allahumma ja'alna minhum. Wa fil ayati dalilun ala imaniha, a cikin wannan aya da ta nuna ta yi addu'a Allah ya gina mata gidan aljanna, dalili ne akan wannan mata ta yi imani. Wa tasdiqiha bil ba's, da gaskantawa ta da ranar tashin alkiyama. Sannan addu'a ta gaba ta ce wa najjini min fir'auna wa amali, ya Allah ina roƙonka ka kuɓutar da ni, ka amintar da ni, ka tseratar da ni daga wurin wa? Min fir'auna, daga wajen fir'auna. Ba shi dai ba, wa amalihi, da aikinsa. Ai wa anqizni min kubri fir'auna wa duguyani, ya Allah ina addu'a ka tsallakar da ni daga ainihin mugun aiki na wannan mugun bawa Fir'aun, tun daga kafircinsa zuwa zaluncinsa da ta'addancinsa. Wa najjini min alqawmi zalimin, kuma Allah ina addu'a ina roƙonka ka kuɓutar da ni, ka tseratar da ni daga mutane azzalumai. Ashe wannan ya nuna in imani ya kahu cikin zuciyar mai imani, bai tsoron kowa sai wa? Kamar yadda Allah ya dasa imani a cikin zuciyar matar Fir'aun. Gabanta ake ta kashe mutane, ana ta yanke mutane, ana ta ƙone mutane. Ya hana ta yi imani da Allah? Sannan kuma da imanin ta ya bayyana gare shi, ya ce a kashe ta, ta hirgita, ta dogara da wa? Sai ta fuskanci Allah da addu'a. Ashe cikin abubuwan rayuwar musulmi babu wani abu mai muhimmanci kamar mi? Don haka mu ma mu dage da addu'a, musamman cikin waɗanga kwanaki masu daraja na watan Ramadan. Duk bala'o'in da na dame mu a gidanmu, a unguwanmu, a jihanmu, a ƙasarmu da duniyar musulmi, Allah ka yaye muna. Allah ka dawo muna da aminci da zama lahiya a jihar Zamfara da Arewa da Najeriya. Shugabannin nan da ka ba shugabancinmu, Allah ka zuba musu imani da adalci da amana da gaskiya, a samu zama lahiya. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya da addu'a da ba su shawara. Don wannan shine tafarki na biɗar zama lahiya. Ga ta tana addu'a, Allah ya mata kaza, Allah ya mata kaza, Allah ya mata kaza. Kenan mu ma akwai wa'azi da karantawa, mu rinka roƙon Allah ga dukkan kowace wani matsala. To bayan ta gabatar da waɗannan addu'o'i, ta roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya amintar da ita daga sharrin Fir'aun da sauran kangararrun bayi da a tare da su. An ce ba su samu nasarar kashe ta ba, ta kuma kuɓuta daga sharrin su.
Shi wannan ya nuna ba mai kuɓutar da bayi daga bala'i sai wa? To mu dogara gare shi, Allah ya kuɓutar da mu daga matsalolin da muke ciki. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa:
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها، وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
To lokacin da ita matar Fir'aun ta yi addu'o'i da roƙo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, har zuwa matakai guda uku. Mataki na farko, ta roƙi Allah ya ba ta gida a aljanna. Na biyu, ta roƙi Allah ya kuɓutar da ita daga kafircin Fir'auna da ta'addancinsa. Na uku, ta nemi Allah ya kuɓutar da ita daga zaluncin azzalumai. To ɗaya daga cikin manyan magabata akwai Alhassanu ya faɗa ya ce, lamma da'at, lokacin da matar Fir'auna ta yi addu'a, ta roƙi Allah bin najati, da samun kuɓuta da tsira, najjaha Allahu ta'ala akrama najatin. Allah mai girma da ɗaukaka ya tsiratar da ita, ya kuɓutar da ita mafi girman kubutarwa da Allah ya wa bayi. Farafa'aha ila aljannati, sai Allah ya daga darajar ta zuwa gidan aljanna. Ta'akulu wa tashrabu, tana cin abinci, tana shan abin sha. Wa tanta'imu, kuma tana ni'imtuwa a cikin wurin da Allah ya wadata ta, ya amintar da ita. Malamai da yawa sun tafi da saɓani akan wannan, cewa hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna. Manzon rahama ya ce, ni a farkon wanda ƙasa za ta tsage in fito daga barzahu ranar alkiyama. Sannan manzon rahama ya ce, ni a farkon wanda za a buɗe ma ƙofa aljanna in shiga aljanna. Ashe kaga kenan babu wanda ya shiga gidan aljanna gabanin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Amma dai an nuna muna Allah ya kuɓutar da ita, ya wadata ta da ni'imomi da arzuka, ya buwayi Allah. Don haka Allah ya amsa addu'a ta, ya amintar da ita. Don haka mu dage ga yin addu'o'i da bin sharuɗan addu'a don Allah ya amsa ya biya muna buƙata. Allah ya ba mu ikon yi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga da kissa ta mata ta biyu, ya ce wa Maryam ibnata Imran, haka nan ka karanta ma al'ummarka labari na kissa Maryam diyar Imrana, allati ahsanat farjaha. Ai wa Maryamu, ka bayyana ma al'ummarka labarin kissa Maryam ibnata Imrana, diyar Imran. Mathalun akhar fil imani, wani misali ne na daban kuma. Ai hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta, wa sanathu, ta tsare shi, an muqaranatil fawahishi, daga yin ayyuka na alfasha. Ashe daga cikin abin da Allah ke so ga bayi masu imani mumunai, to su tsare al'aurorinsu daga yin ayyukan alfasha, ko ta hanyar zinace-zinace, ko ta hanyar liwaɗi namiji da namiji, ko ta hanyar maɗigo mace da mace, ko ta hanyar istimna'i, mace ta sa wani abu ga al'aurarta, namiji ya yi ta matsa al'aura ta har su yi release. Duk waɗannan alfashoshi ne Allah ya hana musulmi su yi haka. Amma halin rayuwar mu yanzu ana yin irin waɗanda abubuwa ko ba a yi? Muna kira ga waɗanda a shi ɗaya rifta da wannan al'amari su ji tsoron Allah, su tuba zuwa ga Allah, su nemi gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ganar da su, ya sa su bari. To ita wannan boyar Allah ta tsare farjinta, ba ta kusanta ayyukan alfasha iri-iri daban-daban. Fahiya afifatun sharifatun tahiratun, ita mata ce mai kamun kai, ita mata ce mai daraja a musulunci, mata ce mai tsarki daga kowane irin aiki na asha. La kama za'amal yahudu alaihim la'anatullah. Malam ya ce ba irin yadda Yahudawa da Allah ya la'anta sun ka ɗora zuwa ga Maryam ba. Kamar yadda ayoyi da yawa sun ka yi bayani, annaha zana, sun ka zarge ta da cewa ta yi zina, wa anna waladaha Isa ibnu zina. Can gaba kunan su suka ce Isa an samar da shi ne ta hanyar zina, wanda Allah ya kare shi, ya tsare shi daga waɗannan miyagun abubuwa. Amma Allah ya yi bayanin yadda aka samar da ita wannan mata Maryam, Allah ya ce fa nafakhana fihi min ruhina, sai muka yi busa a cikinsa na daga ruhinmu. Ai fa nafakha rasuluna Jibrilu fi fatahati jaybiha, muka umarci mala'ikan mu Jibrilu yayi busa a cikin aljihun rigarta. Da ikon Allah da ƙarin Allah da ƙudurarsa, fa wasala atharu zalika ila farjiha, sai kuma wannan abu ya kai zuwa ga farjinta. Fa hamalat bi Isa, sai ta ɗauki cikin manzon Allah Isa. Qala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya faɗa a cikin tafsirin sa mai suna Tafsirin Ibn Kasir, Allah ya mai rahama. Inna Allah ba'atha Jibrilu, lalle Allah ya aika da mala'ika Jibrilu. Fatamassala laha fi surati basharin, ya misaltu gare ta a cikin sura ta mutum. Wa amarahu an yanfaka bi fihi fi jaybi, sai Allah ya hore shi da yayi busa daga bakinsa a cikin aljihun rigarta. Fa nazalat nafka, sai wannan busa ta sauka. Fa walajat fi farjiha, sai ta sauka a cikin farjinta. Fa kana minhu alham, daga nan ne ciki ya samu na Isa alaihi salam. To bayan wannan sai Allah ya ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gasganta, ta ba da gaskiya da kalmomin ubangijinta, wa kutubihi, da littafansa. Ay amanat bi shara'i illahi, ta yi imani da shari'o'in Allah gaba ɗaya, wa kutubihi samawiya, da littafan Allah da ya saukar daga sama. Wa kanat min alqanitin, kuma ta kasance ta zamo tana daga cikin bayin Allah masu da'a ga Allah, masu biyayya ga Allah, masu komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai wa kanat min alqaumil mudiin, ta zamo daga cikin bayin Allah masu yi ma Allah da'a, al'abidina lillahi azza wa jalla, masu yin bauta da gabatar da ibadodi ga Allah mai girma da buwaya. Da wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama ta, ya ɗaukaka ta, ya darajanta ta da bata ciki ta wannan hanya, da kuma daga darajar wannan ɗanata da manzanci da annabci da ma kasancewa daga cikin ulul azami minar rusuli alaihi wassalatu wassalam. Ashe wannan ya nuna bayin Allah na ƙwarai, amfanin zama tare da su shine ai aiki na ƙwarai irin wanda suke, sai a samu albarkarsu. Don haka don kana ɗan gidan liman, idan baka yi ayyukan musulunci da liman ka yi ma Allah ba, to aikin ka daban, aiki ne daban. Haka nan don mace na auren malami, in ba ta yi aikin ƙwarai da malami ka yi ba, aikin ta daban, aikin shi daban. Haka nan sauran mu'amaloli ko ina a duniya. Da wannan kenan ana kira gare mu gaba ɗaya mu yi ayyuka na ƙwarai zuwa gawa, mu yi ayyukan imani da musulunci na ƙwarai zuwa gawa, mu yi riko da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, mu samu tsira duniya da lahira zuwa gawa. Amma duk da waɗanga bayanai da ake, ba kowa ka ganewa ba, sai waɗanda Allah ya nufa da ganewa ta ƙware a musulunci. Ya Allah, ka ganar da mu. A nan muka zo ƙarshen wannan sura, kuma ana gwada min lokacin da an ka ɗiba mana ya gabato. A nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu ladar su. Kurakuranmu Allah shi yahi muna, ya gafarta muna, ya shahi su daga zukatanmu. Ya Allah, ka haɗa mu da rahama da jinƙanka da kake zubawa ga ma'abuta Alƙur'ani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. A tambayar mu ta farko a yau, wani bawan Allah ne yake tambayar cewa, ana gafarta malam, sallar farilla tana da kabli, tana da ba'adi. Shin ko ita sallar nafila, misali irin tarawih ko shafa'i da wuturi, su ma idan rafkanuwa ta same ka za ka yi masu kabli ko ba'adi?
Kwarai kuwa, in kana da keke ko mashin ko mota, in sun kai waci, kana tsaya kai waci? Ana tsaya ai waci ko ba yi? To ita ma da sallar farilla da sallar nafila, duk wanda ta yi waci, me ya kamata a yi mata? Saboda haka su ma suna da ƙari, suna da rabi. In ka yi abin da yake shari'a ta ce ka yi ba'adi, sai ka yi ba'adi. In na kabli ne, sai ka yi kabli. Duk bayanan ka suna nan cikin sunan manzon Allah da littafin fiqhin musulunci. Allah ta'ala ya sa mu gane. To ci gaba.
Tambayar sa ta biyu yake cewa idan Ya zo a cikin sallah ya samu raka'a ɗaya, zai cika uku. Idan ya tashi, shin zai tashi da kabbara ne ko ko zai tashi kawai ya fara karatu? Ko kuma idan ya samu raka'a uku zai cika ɗaya, in ya tashi kuma zai tashi ne da kabbara ko ko zai fara karatu?
Hadisi ya tabbata a cikin sunnan manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa idan za ku yi ta zuwa masallatai, kada ku rinka yin gudu da saka. Ku je masallatai cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Abinda kun ka taras tare da liman, ku samu ku bi. Idan an gama sallah, ku cika abinda ya kubce muku. Sannan littafan fiqhu sun yi bayanin cewa idan masabuki ya tarar da liman da mamu ga duk yanayin da ya ci mishi, idan an kammala sallah sai ya tashi ya raka abin da ya kubce masa. Idan ka isko liman sun yi raka'a biyu na farko ga sallar magariba, ka bi ka zauna an kai ta yaɗa kai, in an ka tashi tsaye, wadda duk liman ya yi sai ka yi. In ya yi karatu na sura Fatiha asirce, kai ma ka karanta ni asirce. Idan an ka yi ruku'i, an ka yi sujada, an ka zauna, ana sallamiya ko ba sallamiya? To ya an ka sallami, liman ya ƙare da sauran mamu, to kai da ake bin bashi raka'a nawa? Sai ka miƙe tsaye. Idan ka miƙe, ka yi kabbara, sai ka karanta Fatiha da sura, ka yi ruku'i, ka yi sujada, ka zauna. Ita ta nawa gare ka? Sai ka zauna ka yi tayya. In ka yi tayya kuma sai ka koma miƙewa tsaye, ka yi kabbara, ka karanta Fatiha da sura, sai ka yi ruku'u, ka yi sujuda. In ka yi wannan, ita raka ta nawa? Sai ka zauna ka yi tahiya, sai ka sallame. Wanda liman ya yi ka yi, wanda mamu wancan ya yi samu ka samu. Lada da daraja ta wannan ya danganta ga imani da ikhlasi da kyakkyawan niyya da yin koyi da manzon Allah a cikin sallah. Wanda ya haka, to shi ya samu maki. Allahumma ja'alna minhum. To ci gaba.
Wannan wata bayar Allah ce take neman taimakon 'yan uwa musulmi. Ta ce mijinta ya rasu ya barta da marayu, ya bar masa hili ba a gina ba, an fara ginin amma ginin ya tsaya. Da haka take neman taimakon 'yan uwa musulmi. Ta ce kafin rasuwarsa inda suke an bashi kamar aro ya zauna ne, to yanzu an tada su wurin, amma dai yanzu suna neman kwano ko katako wanda za su rufe wannan wuri domin su koma wurinsu. Ta ba da lambar waya, ta ce tana zaune a unguwar Damba. Ga lambar waya da ta bayar ga wanda yake da kuɗin taimakawa: 08160051895. Haka ma mai wannan ita ma taimako ne take nema na abin da ta ce za su ci ita da yaranta su shida. Kamar yadda ta ce na buɗe baki ma yana musu wahala, to Allah kyauta. Ta ce mijinta yana gidan yari yanzu haka, to ya barta da yara su ne take da kare wasu, da wannan take neman taimakon 'yan uwa musulmi. Ita ma ta ba da lambar waya 08069266992 ko kuma 09079827666.
To duk muna roƙo ga Allah ya yi ma al'ummar musulmi waɗanga musibu. Mafi yawancin al'ummar mu gaskiya suna cikin ibtila'o'a iri. Masu neman taimako yanzu sun yi yawa ƙwarai da gaske. Masu ba da taimako sun yi kaɗan, sun yi ƙaramci ƙwarai da gaske. Shi yasa ta ko'ina aka yi magana ga wani alheri, to za a ga wurin ya koma kamar wurin hawan arba. Yanzu muna da takardu barkatai, muna da masu matsalolin rashin lahiya barkatai, muna da masu matsalolin ginin makarantu da masallatai, muna da waɗanda yake suna son a biya ma 'ya'yansu kuɗaɗen makaranta, muna da waɗanda jidalin haya ya kai musu ko a da waɗanda bashi ya kai musu ko a ya hana su zama. Sannan akwai waɗanda ma abin da za su ci su yi sahur babu shi kowace rana da su da diyansu. Saboda haka Allah ɗaya zai iya maganin waɗanga musibu, amma muna kira ga 'yan uwanmu al'ummar musulmi, kowa ya ba da gudunmuwa ce don a taimaka ma 'yan uwanmu da a cikin ibtila'i. Manya-manyan mawadata su ba da gudunmuwa, matsakaita su ba da gudunmuwa, mu ma ƙanana ƙanana mu ba da gudunmuwa, kowa ya yi gwargwadon abin da Allah ya bashi. Amma rowa ta yawa cikin mu, rashin taimako ya yawa cikin mu, rashin jinƙai ya yawa cikin mu, rashin alheri ya yawa cikin mu. Kuma musamman mu al'ummar musulmi Hausawa Fulani, yanzu duk ƙasar ga ta arewa da waya kaga Bayarabe na bara, da waya kaga Inyamuri na bara, da waya kaga Barakai na bara, kai har Bahillace bai bara.
Amma bayani na nuna an ce sun ɗauki makamai suna abubuwan da aka faɗi. Kun ɗan ji bayani ya ko? An ce suna hana mutane kwana ko? Amma dai ba su bara. Amma da kaga mutum kwanci ƙato majiyin ƙarfi kan ba samudi shi na da taimako, so ne ko ne yan uwan guda ko abin ba haka yake ba. Yanzu nan in ne ita nan in ina baya wa wallahi na ana taki billahi da ji. Yanzu in kai da 20,000 nan kayan araba su wani ya kai bane. In ko wani musu yadda 100 mu gani. To duk rashin tausayi ne, rowa ta yi muna yawa da haɗama da biɗar tarawa. Don haka ina amfani da wannan dama in yi addu'a ta musamman ga bayin Allah da ke ba da gudunmuwa ɓoye bayyane don a taimaki al'umma ga ayyukan alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara mu dukiyoyinsu albarka. Sannan muna kira ga jama'a al'umma mu, don Allah mu taimaka mu yan uwanmu, don Allah mu agaza mu yan uwanmu, don Allah mu ba su gudunmuwa. Allah ya hidda mu cikin wannan talauci da wannan buƙata gaba ɗaya. Allah ya wadata mu gaba ɗaya, ya ba mu abin da kowa zai hita cikin wannan walakanci. To ci gaba.
Wata mata ta aiko da sadakar ₦100, tana neman addu'a ga iyayenta, Allah ya ji kansu da rahama. Wata baiwar Allah ta aiko da tana neman addu'a, Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi. Akwai wata hajiya daga Gada Biyu ta kawo sadakar Qur'ani domin a yi ma iyayenta addu'a da kuma ɗiyanta waɗanda Allah ya yi barsuwa, Allah shi musu rahama da 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Nasiru daga Tsafe shi ma yana bara addu'a, Allah ya ji kan mahaifinsa Alhaji Ɗahiru Bahaɗeje, Hajiya Hassana Alƙali Balarabe, Hajiya Yaya Liman Ɗan Bawa da Hawwa'u da Turai, duka su Allah ya gafarta musu. Haka ma Aminu Salihu Ɗan Shinkafi na bara addu'a ga mahaifinsa Alhaji Salihu Ɗan Shinkafi da mai ɗakin sa Hajiya Halima Shinkafi, da kuma bara addu'a samun lafiya ga Alhaji Ɗan Habu Shinkafi da Malam Muhammadu Shanawa, waɗanda ba su lafiya ce Allah ya ba su lafiya. Ina da sai a haɗa ga baki ɗaya sai a yi addu'a.
To duk muna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mu ɗaukacin al'ummar musulmi marigaya. Allah ya kai rahama da jinƙai zuwa gare su. Allah ya amintar da su fitinar kabari da fitinar barzahu. Idan rayuwar mu ta ƙare, Allah ya ba mu husnul khatima. Allah ya wadata mu da samun aljanna ranar alkiyama. Allah ya ƙirshe mu ya nisantar da mu daga wuta bale shigarta. Ya Allah, ka ba mu lahiya da zama lahiya da abin da lahiya ka buƙata. Ya Allah, dukkan musulmin da a cikin matsuwa Allah ka yaye muna. Duk waɗanda a cikin damuwa Allah ka yaye muna. Waɗanda a cikin talauci Allah ka yaye muna. Allah ka wadata mu, ka ni'imta mu, ka azurta mu da wadata mu da imani da cika da imani. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin. Da haka kuma
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.